Yayin da dare ya duhu sai ga wani tauraro, sai ce yawwa, ku zo ku zo, ga Ubangiji na wannan, ga Ubangiji na wannan, Ubangiji na. A to ana nan ana nan sai tauraro ya ɓace. Da tauraro ya ɓace, a'a, ya ce a'a, to wannan ba Ubangiji ba ne, la uhibbul afili, ni ba ni son masu faɗuwa, ina son Ubangiji wanda bai karewa. Ana nan kuma sai wata ya kullu, falan mara alqamara bazigan qala haza rabbi. Yayin da ga wata ya fito da hasken nan ya ce yawwa, ga Ubangiji na nan. To ana nan ana nan shi ma wata falan ma afala, yayin da wata ya faɗi sai ce kai, falan ma afala qala la illam yahdini rabbi la akuna min alqawmi dhalin. Ce kai, shi ma wannan ya faɗi, shi ma ba Ubangiji ba ne. To in ko Ubangiji na na gaskiya bai shiryar da ni ba, zan kasance cikin masu bata kenan, in riki wani abu can daban ba ubangijin ba in ce shine Ubangiji. Ana nan kuma falan mara al-shamsa bazighatan, yayin da yaga kuma rana ta hudo, qala haza rabbi haza akbar, ya ce yau wato ila wannan shine Ubangiji na, wannan yayi girma. To ana nan ana nan ita ma rana ba zama za ta yi ba. Falan ma afala, yayin da rana ta faɗi sai Annabi Ibrahim ya ce falan ma afala qala ya qaumi, ya ce kai ya ku mutane na, kun ga dai duk abin da muka kama muka ce Allah nan ne karewa yake ne, mu nemai mu rasa. Inni bari'u mimma tushriku, kai ni ba ruwana da duk abin da ma kuke yin shirka da shi, duk abin da kuke cewa shine Ubangiji, ni ba ruwana da shi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa, ni na mika fuskata, na mika yadda ta ga wanda ya halicci sama da ƙasa, ina mai daidaita kan addinin shi. Wa ma ana minal mushrikin, kai ni ba na daga cikin masu yi ma Allah shirka, Ubangiji na dai shine Ubangiji na. To duk wannan ta'aridin Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi shi ne don ya jawo hankalin mutanen shi, ya nuna musu waɗannan abubuwan duk ba Allah ba ne. Ka gani? Duk ba Allah ba ne. Kamar yaro ne ya zo da motar shi da jirgin sama, ya ce baba wani kaga mota ta, kaga jirgin sama na. Kai kana da hankali ko? Ka san ba mota ba ne, ba jirgin sama ba ne. A mota ce, kai aiko ga mota, to ta ina za mu shiga, ina za mu shiga, ka tafi yadda shi daidai irin hankalin shi ko? Jirgi ne wannan, a jirgi, to ashe za mu tafi maka ko? Kana mai magana daidai da irin hankalin shi. To abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya riƙa yi wa mutanen shi kenan. Amma daga ƙarshe in zaka karantar da mutum ko zaka fahimtar da mutum, to ka fara mai daga inda ya sani. In ka tahi ka tahi da shi, sai ka kai shi inda bai sanin ba sai ya gane. Ka gani inda ya ce musu wannan kuma kan nasu aiki, kuna ku aikin banza kaza kaza, kila sai ai faɗa, amma sai fara da cewa eh kamar shi ma ya yarda, ah to kuma ai ga matsala, to wannan ai ba zai zama Ubangiji ba, to ga wani ga wani ga wani, a to wannan ai kuma to shi ma ya tafi, to wannan sai nuna masa ashe wanda ya kamata ya zama Ubangiji shine wanda baya karewa, wanda ya halicci sama da ƙasa, ko ba haka ba? To kada ka ɗauka na Ibrahim alaihi salam dan ya ce ya ga wata ya ce Ubangiji na, ya ga rana ya ce Ubangiji na, ka ce wai a'a Annabi Ibrahim ya taɓa yin shirka. A'a, ba haka ba ne. Yana jawo hankalin mutanen shi ne kar su bar shirka ɗin. To shi yasa duk inda Allah ya magana sai ya ce wa ma kana minal mushrikin, wa ma kana minal mushrikin. Amma dai yana ya iya tarbiyantar da al'umma gwargwadon daidai irin hankalinsu. Yawwa, akwai wata magana da arifai suke yi dangane da wannan kissar tashi wadda ba lallai sai an faɗe ta ba. To don haka ya iya dai tarbiyantar da bayan Allah, ya jawo hankalinsu har su fahimci abin da ake so su fahimta. Amma ba shi bai taɓa yin shirka ba, bai taɓa dangantuwa da shirka ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهديه إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi Annabi Ibrahim shakiran li an'umi, mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Kullum ana cewa Allah na cewa mu zama masu godiya, mu zama masu, to shi Annabi Ibrahim shi Allah ya mai shaida shi mai godiya ne.
Shakiran li an'umi, mai godiya ne ga ni'imomin da Allah ya mashi, kuma Allah ya mai ni'imomin da yawa. Bayan zama shi Khalilullahi mai lamba ta biyu cikin halitta Allah, kuma akwai dukiya, akwai dukiya, saboda akwai dabbobi. Baka ji daga zuwan baki ba, kan baki su gama zama har an kyaho dan maraki an kawo masu. Eh, yanzu duk mutumin da za a ce ga baki can sun zo, kafin ma ya gaisa da su ya kawo musu gasassun kaji, talaka ne kaji fa? To sa kan su kan a zo a gaisa an gabatar musu da kyafaffen sa, an ce bismillah ku ci kafin a gaisa. Kai ka san akwai kaya ko? Nemomin Allah gaba da baya duk Allah ya mashi. Saboda haka karnukan shi ma adan zina, karnukan da ke bin dabbobin shi ma, wata kissa ta ce gwalagwalai ake rataya musu don a nuna kayan duniyan ba wani abu ne, aikin banza ne. Kare ma ake rataya muwa. Annabi Ibrahim alaihi salam shakiran li'anu, mai godewa ne, mai godiya ne ga ni'imomin da Allah ya mashi. Saboda haka ijtabahu, Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, wahadahu, ya kuma shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ya zaɓi, ya ce shi mai godiya ne, kuma Allah ya zaɓe shi kuma ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici, wanda kullum muke ta addu'a ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. To shi Allah ya ce ya kai yake dama. Na'am.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wa atainahu fid dunya hasana, kuma mun bashi kyakkyawa tun a nan duniya. Tun a nan duniya Annabi Ibrahim mun bashi kyakkyawan al'amari na jin daɗi, na rayuwa mai daɗi. Bayan wancan kayan duniya da ke hannun shi yana ba da su ba tare da ya damu ba, kuma Allah ya ba shi kyakkyawan yabo a duniya. Na farko dai duk masu addinan nan samawi rububin Annabi Ibrahim ake. Kaga dai mu musulmi za Annabi Ibrahim namu ne. In ka je wajen Yahudawa suna son Annabi Ibrahim, kullum da'awa suke nasu ne, shi ma ba Yahude ne. In ka je wajen Nasara su ma tunƙaho suke Annabi Ibrahim nasu ne, sun yarda da komai nashi, kowa ya ban shi yake. Kai kurewa ma in ka zo wajen mushrikan Makka masu bautar gumaka, ya ce maka addinin Annabi Ibrahim suke yi. Da annabi ya zo ma ya ce a watsar da gumaka, za ce sai to ya ba addinin kakannin shi da addinin Annabi Ibrahim. Ca suke shine na Annabi Ibrahim din. Saboda haka kowane ɓangare na son Annabi Ibrahim, ya samu kyakkyawan yabo. Allah ne kawai ya raba gaddama da ayar da na karanta ɗazu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Inna awla an-nas bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Sune mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam. In dai ba musulunci kake ba to ba kai ba Annabi Ibrahim, ba naka ba ne. Wa atina fi dunya hasana. To bayan kuma wannan kyakkyawan abu da Allah ya bashi a duniya, dan shi Annabi Isma'il annabin Allah ne, Ishaqa annabin Allah ne. Ishaqa shi ya haifi Yaqubu, Yaqubu ko shine Isra'il. Duk wani wanda zaka ji an ce mashi Banu Isra'ila, ana nufin dan kabilar Annabi Yaqubu ne kenan, dan annabi, jikan Annabi Yaqubu ne, sune Banu Isra'il. Cikin su aka yi su Annabi Yusuf annabawa, su Annabi Musa, su Annabi Isa, duk cikin zuriyar Annabi Ishaqa ne. Sannan shi ya haifi Annabi Ismail, Annabi Ismail annabin Allah, kuma cikin zuri'ar Annabi Ismail Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito shakundu. To me ya rage ma Annabi Ibrahim Allah bai mai a duniya ba? Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim Dalilin shi garin Makka ma ya kahu. Shi ya zo fara aje Hajar da Annabi Ismail a gurin tun yana jariri. Annabi Ismail ɗin a gurin ƙungurumin dajin da ba kowa ya aje bai kuyan gaishe da ɗanta. Allah ya ce ya aje su ana. Dalilin su aka yi rijiyar Zamzam, dalilin su aka sake tada ɗakin Ka'aba, dama akwai shi amma ya rushe. Dalilin rayuwarsu a wannan gurin duk muke zuwa yanzu muna aikin hajji. Dama shi Allah ya ce ya kira mutane zuwa aikin hajji din. Wa azib nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiqin. Ka gani? Saboda haka duk wani abu da Allah zai ma annabi mutum a duniya, Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa atina fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salam a ranar lahira in an je yana daga cikin mutanen ƙwarai bayan Allah na ƙwarai wanda suke kusa da Allah. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam sha kundum ne. Yawwa, a lahira yana daga cikin mutanen ƙwarai. Amma da ko an je lahiras, duk matsayin shi, duk zama cikin mutanen kirki, to in ƙura ta turnike shi ma ta kan shi yake yi. Mutum ɗaya ne ke iya magana da Allah, shi ke ta al'umma shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matsayin nashi ranar kiyama sai an je gurin shi an ce ya ma Allah magana, ya ce kai ina, ba ni ba, ku nemi wanda zai muku, ku tai wajen wanda suka isa. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa darajar shi na nan gurin Allah, amma ko wanda tafi wani tafi shi. Wa atayna fi dunya hasanatan wa inna fil akhirati lamina salihin. Thumma awhayna.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allahu akbar. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan kuma muka yi wahayi gare ka ya Rasulullah, muka ce maka anittabi millata Ibrahim hanifa, kai ma ka bi addinin nan na Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙe ba karkacewa, addinin Allah ne sak, ka bi shi kai ma. Eh, ka gani? Ka bi addinin Annabi Ibrahim sak. Ma'ana addinin Annabi Ibrahim shine addinin da dukkan annabawa a kan shi suke, addinin musulunci. Duk wani annabi da Allah ya aiko, manzo da annabi, ba su wani addini ba in ba na musulunci ba. Ka ce ka ba Yahude ne, to wani suna ne daban ya faru ga wasu mabiyan Annabi Musa a lokacin da abin da ya faru ya faru. Kai nasara ne, kana gama da Annabi Isa, to Annabi Isa shi ba nasara ba ne. Wani abu ya faru dai cikin al'ummar shi ake kiransu nasara, mataimaka. Amma shi wani me addinin shi? Musulunci. Me addinin Musa, Annabi Musa? Musulunci. Ba Annabi Musa ne ke cewa qala Musa liqaumihi ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. To ba Annabi Isa ne alaihi salam yake cewa inni Abdullahi atani kitaba ja'alni nabiyya wa ja'alni mubaraka aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Ka gani? Saboda haka ba wani annabin da ya wani addini in ba musulunci ba. Saboda haka muka hore ka, muka yi maka wahayi kai ma ya Rasulullahi, ka bi addinin nan na Annabi Ibrahim, miƙaƙƙen addini wanda shine addinin Allah guda, ba wani annabin da ya taɓa kauce mashi. Wani guda Allah ya karanta annabawa can cikin Suratul An'am ce ko? Allah ya karanta annabawa da yadda da matsayinsu da matsayin, sai Allah ya ce ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Ya Rasulullahi, waɗannan su ne wanda Allah ya shirya, ya kera su kan shiriya, kuma ya shiryar da su, kuma suka yi kira ga shiriya. Fa bihudahu muqtadi, kai ma kai koyi da irin shiryarsu, domin abin naku duk guda ɗaya ne. Thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Domin Annabi Ibrahim alayhi salam bai kasance daga cikin masu yin shirka ba.
Kaga duk inda Allah ya faɗe sai ya ce bai fa kasance daga cikin masu shirka ba. Kada ka ji wancan kissa ta ya ga wata, ya ga rana, ya ga tauraro, ya ce haza rabbi, ka ɗauka ya yi shirka. A'a, wa ma kana minal mushriki. Tsantsan sanin Allah ya kawo haka. Na'am.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allahu akbar. Don haka wasu shashashan kuma mabiya wanda suke cewa su wai 'yan azkaru tarbiyyati ne, suna nuna abubuwa su ce wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne, saboda hauka da shirme da bankaura. To na Annabi Ibrahim ba irin naku ba ne. Annabi Ibrahim jan hankalin mutanen shi yake su gane Allah din. Ya jan hankalin mutanen shi yake su gane Allah. Kamar yadda bana ba da misalin nan, yaro ne ya kawo ma mota, ka riƙa cewa a wannan mota ce, to ai zo mu za mu shiga mu tai Kano kenan, ko jirgi ne, a bari mu zo mu shirya ya kai mu Maka, ta ina za mu shiga? Kana mai magana ne daidai da irin hankalin shi. Yau wato haka Annabi Ibrahim ke ma mutanen shi magana daidai da irin kalar hankalinsu, amma dan ya nuna musu a irin hankalin nasu, ya nuna musu duk wani abu ba Allah ba to aikin banza ne. Allah nan dai da ya halicci sama da ƙasa, wanda shi baya karewa, to shi ne dai za a riƙe a matsayin Ubangiji. To don haka wa ma kana minal mushriki, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka ba. Na'am. Inna ma ju'ila sabtu ne ko? Inna ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Inna ma ju'ila sabtu, Allah subhanahu wataala ya ce an sanya rana Asabar ne ta zama ranar da ba a yadda a yi aiki ba, ka kyala aiki, dole ka je ka huta haka nan. Alal ladina ikhtalafu fihi, ga waɗanda suka yi saɓani a cikin al'amarin Asabar ɗin, su ne ba Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ne na ƙarshe kuma mu ne na farko. An ce ma Nasara, an ce ma Yahudawa su zaɓi ranar Juma'a su riƙa hutawa daga ayyukansu, sai suka ce a'a, su a ƙyale su, su Asabar suke so, ranar da su a tunaninsu Allah ya ce ya halicci duniya, ya halicci halitta cikin kwana 6, sama da ƙasa, to su a tunaninsu ranar bakwai ɗin hutawa ya, su ma za su riƙa hutawa ran da Allah ya huta, wai Asabar, a irin tunaninsu na ba daidai ba. Nasara kuma su ma an kanga musu Juma'a, suka ce a'a, su Lahadi. To shikenan, mu kuwa sai aka ba mu Juma'a. Mu sai aka al'umma sai aka da Juma'a. Kaga sai ka wuce Juma'a sannan ka je Asabar, sannan ka je Lahadi. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana na Sahih Bukhari ya ce mu ne na ƙarshe ko mu ne na farko. An ba waɗannan, wannan sun ce a'a, an ba wancan sun ce a'a, to mu sai aka ba mu na farkon. Ita ko Juma'a dama ya ce khairu yawmun dal arfihi shamsu yawmul juma'a, fiyayyen wunin da rana ta huɗu a cikin shi ranar Juma'a. Cikin shi aka halicci Annabi Adam, cikin shi aka shigar da shi aljanna, cikin shi aka anshi tubar shi, cikin shi za a yi tashin kiyama, cikin shi ga yana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin kamar abubuwa guda bakwai. Kuma ya ce a cikin wunin Juma'a akwai wata sa'a wanda mutum ba zai dace da wannan sa'ar yana addu'a ba sai Allah ya amsa mashi. Kaga sai Allah ya azurta mu da ita ranar Juma'a ɗin. Allah mun gode maka. To da Nasara suka zaɓi Asabar, sai aka ce to su je su riƙa hutu Asabar ɗin, amma kasi komi tunda su Asabar suka zaɓa, to ka a yadda ai komai. Sai Allah ya ce to ko mutanen Aila Yahudawa, sai Allah ya ce to mafi yawan harkokinsu na su ne kamun kifi. Sai Allah ya ce to ka a yi shi ran Asabar. Allah ya hana, tunda sun ce Asabar suke so ba za su yi aiki ba, to komai Asabar, ko Kamun kifin ma ka a yi ran Asabar. Shikenan, da Allah ya hana su ran Asabar, kuma sai Allah ya sanya jarraba, ya jarraba su, kuma sai suka kasa cin jarrabawa. Idan ranar Asabar ɗin ta yi, kifi kamar ya san ba a kama shi, sai ya zo ya ta yawo kan ruwa har yana fitowa gehe, yana ta ga ko yaro ya zo zai kwasa da yawa. Amma in aka bari Lahadi ta yi da sauran kwanaki, to sai aka zo kana ta faman neman inda kifin yake sannan ka kamo shi yadda aka saba yau da kullum. Amma da an ce ma Asabar ne, ka gani, istatihim yawma sabtihim shur'an wa yawma la yabtuna la tatihim. Ranar da take Asabar sai su zo ga zanen baje-baje akan ruwa, amma ran da ba Asabar ba kuma ba kifin, sai an nemo shi. Jarrabawa ne Allah ya musu, sai suka kasa cin jarrabawa. Sai suka zo, sai su zo bakin rahin, sai su yi wani rami babba can gehen rahin, sai a ɗan buɗe hanya wadda ruwan rafin zai riƙa gangarowa cikin wannan ramin, sai kifi ta biyo shi, ta biyo shi, sai ya zo ya cika ramin, kifi ya cika ramin, sai a yi sammako ran Lahadi sai a kwashe. To an kwashi kifi ran Lahadi, amma yaushe aka kama shi? To wannan ya sa sun saba umarnin Allah, ba su ci jarrabawa ba. Allah ya mai da su ya ce kunu qiradatan khasi'in, ku zama birai. Duk Allah ya mai da su birai kaskantattu. Bayan kuma ɗan lokaci aka hallaka su. Kada ka ɗauka waɗannan biran na yanzu su ne, a'a, duk wasu wanda suka yi kafirci aka mai da su birai ko aladu, wannan aladun ba su ci gaba da rayuwa. Eh, azaba ce ai, an mai da su biran ko aladu, amma bayan ɗan lokaci kuma sai su a hallaka su. Shikenan, dama ai kan a mai da su birai ai akwai birai, kan a mai da su aladu ai dama akwai aladu. To su an yi musu azaba ne kuma an hallakar da su ta wannan hanyar. Allah ya kiyaye mu. To saboda haka Allah ya ce inna ma ju'ila sabt, an sanya dokar ranar Asabar ne ga waɗanda suka yi saɓani a cikinsu. An ce musu Juma'a, sun ce a'a, Asabar suke so. Shi yasa abin da ya same su cikin ran Asabar ya same su, an hana su yin aikin komai, sai dai su je su huta. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi ko wa inna rabbaka, kai haƙiƙa Ubangijinka subhanahu wata'ala, la yahkumu bainahum yawm al-qiyama, zai musu hukunci, zai hukunci tsakanin su ranar kiyama, fi ma kanu fi yakhtalifun, a cikin duk abin da suka kasance suna sassabawa a cikin shi, Ubangiji zai musu hukunci akai. Saboda haka abin da ya faru gare su kenan. Mu ko sai aka ba mu Juma'a ga kuma mu ba a ce mana kakkai aikin komai ba. A'a, akwai dai lokacin Juma'a. In kai manomi ne, ta yi gonarka da safe bayan ka karya. Ma'aikaci, ta yi ofis, wadda inda za ka tafi ka tafi. Amma in ka daidaici lokacin da ka iya dawowa kai wanka kai alwala ka je ka riski Juma'a, to wajibi ne ka dawo. Wannan shine wajibi ne ka dawo wanka ka kimta ka tai Juma'a. In ka zo aka yi kiran sallar Juma'a, aka yi huɗuba, aka yi sallah, aka kai addu'o'inka kuma. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Da an gama sallah, koma ofis, koma gona, koma kan motarka, kowa ya koma rumfarka ta kasuwa, kowa ya ce gun sana'a shi. Ai ta neman falalan Allah, amma dai Allah ya ce ai ta yawan ambatan Allah dan a samu babban rabo. Ko me kake kai ta yawan ambatan Allah da zuciyarka da bakinka dan ka samu babban rabo. Wanda duk ya hana ka ambatan Allah ya cuce ka. Eh, kai ta kowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama koyaushe cikin ambatan Allah yake. Kana yazkurullah fi jami'i ahyanihi, haka ya tabbata. Manzo Allah koyaushe cikin ambatan Allah yake, zuciya da baki. To ayi duka, ayi riƙa na zuciya, a riƙa na baki, a riƙa ambaton Allah kuma na bin umarni. Akwai ambaton Allah in zaka duk aikin da zaka ka riƙa tuno Allah, kana ganin Allah ya ce kai wannan, Allah ya halatta ma wannan, in wanda mara kyau ne ka tuno fa Allah ya hana shi ka bari. Wannan shine babban ambaton Allah shi ma. Allah ya sa mu dace. To Allah zai musu hukunci ranar kiyama cikin abin da suka zama suna sabawa. Na'am.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Na'am.
وهو أعلم بالمهتدين.
Allahu akbar.
To Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullah, da kai da duk masu bin bayanka irin mu kenan al'ummar shi. Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, shine addinin musulunci. Kai kiran nan bil hikimati, da hikima. Menene hikima? Da yawan malamai sun fassara cewa alqur'ani. Ka kira zuwa ga addinin Ubangiji da alqur'ani shine hikima. Wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi kyakkyawa da maganganu masu daɗi masu taushi wanda za su jawo hankalin wanda kake kira su fahimtar da shi abin da bai fahimta ba. Ba da zagi da cin mutunci da cewa kai kafirin banza, kai kazan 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 ba. Da hikima, ka karanta aya alqur'ani, kai kyakkyawan wa'azi, ka ba da misalai, ka jawo hankali, kai magana mai daɗi mai taushi. Wannan shine kira zuwa ga Allah, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Ka gani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafirai ba irin wulakancin da ba su yi mai, amma bai damuwa, sai dai ya yi musu abin da zai jawo hankalinsu zuwa ga addinin kawai. Wata rana kafiran Makka sun yi shawara, kai aje gun Muhammadun nan a ba shi zaɓi, wai idan wannan abin da yake ya ƙi daina sukan gumakanmu, kullum shi dai Allah Ubangiji ɗaya Ubangiji ɗaya, a tambaye shi shin idan dukiya yake so za mu tara mai dukiya duk garin nan ya fi kowa kuɗi, in mulki yake so za mu mai da shi shugaba a kanmu, in me yake so ko me yake so ya faɗi a yi mashi, ya daidai na wannan aikin. Kuma in kuma abin da ke zuwa mai wani taɓin hankali ne, wani aljani ne ya sa mai, ko dukiyarmu za ta ƙare za mu yi mai magani, a je a gaya mashi. Aka zo aka ce to Muhammadu ga abin da mutanenka suka ce kaza kaza, in mulki kake so a baka, in dukiya kake so a baka, in kuma wata matsala gare ka ko kuɗi za su ƙare. To wanda ya zo gaya ma annabin haka sai ya ce haba baban wane, saurara ka ji ni abin da nake yi. Sai ya kama karanta mai alƙur'ani. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Ya kama karanta mai alƙur'ani. Tun yana tsaye sai ya zauna. Tun ya zauna sai ya kishingida ya dafe hannuwan shi haka a baya, yana ajiyar zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa fa in aradu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud. Allah yana cewa in kuma sun bujire maka, sun ki baka goyon baya, sun ki musulunta, to ka ce musu ina muku gargaɗin tsawa za ta same ku irin wadda ta samu adawa da samudawa. Yana jin haka sai tarab ya miƙe sai ya riƙe a bakin annabi ce Muhammadu bar haka nan, bar haka nan, bar haka. Wannan bakin naka da ba mu taɓa jin yayi ƙarya ba, in yana kiran azaba azaban nan yanzu za ta zo. Jikin shi ya mutu, ya rasa ma abin da zai ce ma annabi, ya manta ma me aka aiko shi. Hikima wal mau'izatul hasan. Sai ya koma wajen mutanen shi, ana hango shi ya taho aka ga ba karsashi. Ya wane me ke bayan ka ne, na ka dawo haka duk ba laka. Yayi ajiyar sai ya ce ya ce kai, ni fa na jiyo wani abu gun Muhammadu ɗin nan, wannan abun ƙasan shi akwai ni'ima, saman shi akwai 'ya'ya, da kuma wannan abun da Muhammadu ya faɗi ya fi ƙarfin mutum, ya fi ƙarfin mutum ya faɗe shi. Sai kai ni shawarar da nake baku kawai, mutumin nan mu ƙyale shi mana, ko ba mu bi shi ba mu ƙyale shi mana, in ya ci nasara ai mu ne da ɗanmu ne, in kuma bai ci nasara ba to can ya hita inda ba mu ba ne, ba mu ne dangin shi ba, wajen wasu su gama da shi mun huta, ba za a ce mun yi abin kunya ba.
Sai aka ce, ah, to ya ba shi cin hanci, ya ba shi cin hanci, ya gama da shi, ya kuma sai ya ji haushi kamar shi a ce wai Muhammadu, to mai Muhammadu ke gare da zai ba shi cin hanci daga ya faɗi gaskiya? To duk ƙarshe irin wannan sai ko rigima ta koma can tsakaninsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane da hikima. In ka zo da faɗa kaza kaza kaza, sai ya ce a'a tsaya, ni fa ba wani abu na ce ba, ni Allah ne ya aiko, bar ka ji abin da nake cewa. Sai ya karanta ma Alqur'ani. Ko baka yi imani ba za ka ji jikinka ya mutu, saboda ka tabbata wannan abin ya fi ƙarfinka. To haka manzo Allah ya ta kira bil hikmati wal mau'izati al hasana. To haka ake so kowane mai wa'azi ya sa hikima, ka ja aya, kai bayani, kai misali ga wanda bai fahimta ba dan ya fahimta, ga wanda bai yarda da imani ba dan ya samu imani, ko mun kafirce shi. A malamai na cewa wai in kai tsananin mai wa'azi ne, ko mun girman ka dai a wa'azi, ko mun malintarka, ai baka kai Annabi Musa ba ko? Wanda kuma zaka je kai ma wa'azin, ko mun kafircin shi ko mun kangaren shi, bai kai Fir'auna ba, ko ya kai? To amma Allah subhanahu wata'ala kuma da zai aikai kai kuma ta akai kai wa'azin, an baka umarni ba kama ba baki da baki aka gaba ba. Annabi Musa magana yake da Allah baki da baki. Allah ya ce mai izhab ila fir'auna innahu tagha, tafi wajen Fir'auna kai da dan uwanka, yayi shishigi, yayi girman kai, ya saba mana, ku je ku kira shi ya bar abin da yake yi. Amma Allah da kanshi sai ce fa qula lahu qawlan layyina. To amma fa Musa, in kun je wajen Fir'auna ku ga faɗi mashi magana tattausa, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, ta yiwu ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah. Allah fa da kanshi ya ce ayi magana mai taushi. Duk fushin Annabi Musa alaihi salam bai nuna mai fushin ba, sai dai in tura ta kai bango, magana yake mai daɗi. Allah ce kaga ce mai faqul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fata. Haba Fir'auna, ko kana da buƙatar ka tsarkaka in shiryar da kai zuwa gaban Ubangijinka? Ka gani? To haka ake wa'azi da magana mai taushi, magana mai jan hankali. Shine Allah ke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk mabiyin Annabi wanda yake son yayi da'awa irin ta manzo Allah haka zai yi. Amma ka zo da'awa, ka zo mutane ma ba ma haka kafiran ba, musulmi ne fa ka samu wai kana so kai musu wani wa'azi, ka fahimtar da kai wata manufarka. Ka zo duk abin da suke yi ka jawo ka ce kafirci ne, bid'a ne. Wato kai yau kawai abin da ka zo da shi shine addini, kowa ka kore daga addini. To me kake ni? Kai da'awar taka irin tawaye ka ba irin dai ta Annabi ba, ba ta Annabi ba ce. Ka je ka gano gurin wanda ka anso ta. In ta kuɗi ce to ta kuɗi ce, in ta shaiɗan ce to ta shaiɗan ce, ba ta Allah ba, ba ta Annabi ba. Ta Allah dai ta Annabi ka ji abin da take. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, kuma wajadilhum billati hiya ahsan. Kai jayayya da waɗanda suke ba musulmi ɗin nan ba da mu'amala wadda take ko kuma da hujjoji wadda take mafi kyau, kamar Yahudawa, Nasara da za su zo su nuna su malamai ne, su ma sun san wani abu. To kai jayayya da su da magana mafi kyau da hujja mafi kyau. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi kai ka bi ittabi millata Ibrahim hanifa. Annabi Ibrahim alaihi salam yana da'awa ne bil hikmati wal mau'izati hasana. Ka dubi yadda Annabi Ibrahim suka yi da Namaruzu mana. Ya ce shi Allah ne, Annabi Ibrahim ya ce shi ba Allah ba ne. Yace ya zaka, Annabi Ibrahim ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, ni Ubangiji na fa shi ke kashewa shi ke rayawa. Namrud ya ce oh yo Ibrahim, wannan ta ruɗe ka, ana uhyi wa ni ma ina kashewa ina rayawa, wannan wani abu ne mai wahala? In dai dan wannan ne ai shikenan, ni ma ni ne. Sai a je a kwaso mai masu laifi a kurkuku. Aka kwaso mutum biyu, ce wannan a sare mai kai, kai kuma wannan tahiyar ka na ƙyale ka. Ta Ibrahim, na kashe na raya, sai me? Ai kaga wannan wauta ce ko? To da yake ya iya hikima, kamar yadda ya wacce hikima ce ya ga tauraro ya ce haza rabi, wata haza rabi, Kama rana haza rabbi. Amma dai daga ƙarshe ya ce kai ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. To nan ma da annabi da Namruzu ya wannan wautar, ai ga a hakika ai bai kashe ba bai raya ba ko? To amma dai Annabi Ibrahim in ka tsaya in wawa ya magana ka tsaya kana bin wautar shi, ai sai ku lalace ana. Bai fahimce ka ba, baka fahimce shi ba. To annabi ya ce oh, Annabi Musa ya ce Annabi Ibrahim sai ya ce to ka kashe karaya, to ji ka muƙaddara ka kashe karaya, na ji na yadda da wannan. To Ubangiji na ba wannan kawai kawai yake ba. Ka gani? Sai ya ce fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi. Sai Annabi Ibrahim ya zunguro mai wani abin da kuma ko kwatan ko wautan ma ba ta yi. Ya ce to kaga Ubangiji na yana zuwa da rana, yana hudo mana da rana daga gabas. To kai ma in ubangijin ne fa ati biha min al-maghrib, zo mana da taka daga yamma mu gani, sai mu ce kun yi ɗaya kenan. To ai fa buhital ladhi kafar, sai kafiri ya gigice ya rasa ma me zai ce, yayi turus in ji a gani kafiri ya gigice ya rasa to me zai ce kuma, ya zai hito da rana? Ba ƙasa take balle a sassa ƙasa kai na a sa a haska a ce ga ni magatawa. Ka gani? To saboda haka ana wa'azi ne da hikima. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka bi addinin Annabi Ibrahim wajen kira da hikima da bin hanya dodar ba karkata, hanyar ita ke nan guda ɗaya. To Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Salawatullahi wa salamu ala nabiyyina wa alaihi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi. Ubangijinka shine yafi sanin wanda ya bace ga barin tafarkin shi ya kama hanyar bata. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine yafi kowa sanin waɗanda suke shiryayyu. Saboda haka in za ka yi magana ta jan hankalin mutane ka yi ta da hikima da wa'azi kyakkyawa. In za ka yi jayayya ka riƙa jayayya da kalmomi masu kyau. Ko irin wannan na zamani da suke cewa a zo a yi muƙabala, to a riƙa muƙabala inda za a yi ta billati hiya ahsan, ka kawo fahimtar ka in kawo tawa ba maganganun banza, ta zama muzakara kenan. Ita muƙabala inda take da daɗi ta halatta. Kai baka ka fahimci wani abu, ni na fahimta, to mu zo mu tattauna mu ƙara ma juna ilimi. Amma kowa yana da ƙudurin in na fahimci naka yafi nawa zan yadda da naka ni in ban nawa. Kai ma in ka yadda in ka fahimci nawa yafi muhimmanci zaka yadda da nawa ka aje naka. Kuma kowa yana yi dan Allah ba dan wai ya ƙura dan uwan shi ko ya nuna shi ba batacce ba ne. To wannan shine munazara ko muzakara, wannan ya halatta. Ƙara ma juna ilimi kenan. Amma a zo a yi muƙabala, ku ko ƴan bid'a ne, ku kafurai ne, ka zo ka ce mana ku ba mushrikai ba ne, gashi ka aba mala. To addinin hauka ne? Hauka ce? Ai ba hauka ce addini. Allah ya kiyaye mu. Wa huwa ala bil muhtadin. Na'am.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Allahu akbar. To shi kuma wannan Allah subhanahu wataala ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan za ku yi ramuwa, an muku wani abu mara daɗi za ku rama. Fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih, to ku yi ramuwar da irin daidai da abin da aka yi muku. Yi ku rama daidai da abin da aka yi muku, kar ku yi over. Wala in sabartum, da ma kuma za ku yi haƙuri ku yahe, lahu khairul lisabi, da shi yafi alhairi ga masu haƙurin. In amma an cutar da kai, to Allah bai hana karama ba daidai da abin da aka yi maka. Amma kuma da za ka yi haƙuri ka ce ma ka bari, shikenan da ya fi alhairi, shi Allah sai ya ma abin da zai fi ramuwar da za ka yi. Dalilin wannan aya, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, mai gidan ake ba haƙuri, sai dai kuma mutum da muna bayan shi to har da mu ciki, amma asali mai gidan ake ba haƙuri sallallahu alaihi wasallam. An yi yaƙin Uhud, Kafirai na Makka, mushrikai Makka sun samu wata ‘yar dama, sun yi rashin sa'a, sun kakkashe musulmi da yawa. Dama sun shirya yaƙi don su ɗau fansar abin da ya faru a kansu ranar Badar. To kuma sai suka yi rashin sa'a, ba za a ce sun yi sa'a ba, suka yi rashin sa'a, suka samu wata ‘yar dama, sun kashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, wajen mutum 70. Ciki akwai amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, asadullahi wa rasulihi. To shi a lokacin yaƙin Badar ya yi aiki sosai, ya kakkashe jigajigan kafirai, ya balle sayoyin kafirai da yawa. Akwai Hindu bintu Utba, matar Abu Sufyan, ita kuma ta shirya lokacin da za a fito yaƙin Uhud, suka yi ta tanadi, suka yi ta tsafe-tsafe da shirye-shirye, su dai ita ba ruwanta da kowa, ita dai a kashe mata Hamza, saboda ya kashe ubanta, ya kashe mijin, ya kashe ɗan uwanta kai, ya kashe ƙaninta, ya kashe wanenanta, ya kashe ɗan uwan babanta duk ranar Badar. Saboda haka tana jin takaicin Hamza ɗin nan. Ta shirya wani bawanta ƙurgume mai wahashi baƙi, in ya je gun yaƙin shi ba ruwan shi da kowa, ya nemi Hamza kawai, ya tabbatar mata ya kashe mata Hamza kawai. To kuma ya yi rashin sa'a ɗin, ya jefi shi Sayyidina Hamza da makami ya kashe shi ɗin. Bayan ƙura ta lafa, kafin su tafi, ta ce a je a nuna, sai ba za ta tafi ba sai an nuna mata gawa Hamza tukunna. Ya jawo ta, ya jawo ta, ya kai ta inda gawa Hamza, ta tabbata Hamza ne gashi an kashe shi. Duk da yake a rannan duk kafirai saboda wata ‘yar dama da suka samu sun yi da yawa daga cikin musulmi wani abu da ake cewa musula. Bayan an kashe mutum kuma ya zo a sara kunnen shi, a sara hancin shi, a mai wulakanci. To shi ma Sayyidina Hamza sun mai wannan. Bayan wannan kuma ita Hindu ta ce to duk da an kashe Hamza dai har yanzu bata ji hankalinta ya kwanta ba, a fasa mata ƙirjin shi, a ciro anta shi, ta tauna ta haɗiye jinin, to sannan za ta ji hankalinta ya kwanta. To hakan aka yi, aka fasa cikin, aka ciro mata hantar shi, ta tauna, ta tauna, ta haɗiye. Sannan ta ce a tahi ta yanzu ta ji dama dama na kashe mata iyaye da yayi da ƴan uwa. To kuma ka ji Allah da hikimar shi, ashe wannan jinin da ta tauna ta haɗiye kuma rabon ba za ta shiga wuta ba ne, a sai kuma sai ta shiga aljanna. Haba, jinin Hamza na jikinta kuma ta je ta shiga wuta? Ba ai ba za a yi haka ba. To a taƙaice bayan ƙura ta lafa an yi abin da aka yi, kafirai sun tai can sun hau kan dutse, su Abu Sufyan ɗin suna hangen su Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana hangen juna. Abu Sufyan yayi kirari, yayi kirari, ya ce o ila Hubal, o ila Hubal, o ila Hubal, yana magurma kansu kirari kamar yadda zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi kuma ne mahubal da Lata da Uzza kirari. To shikenan wanda daga cikin musulmi ya ce ƙarya kake, Allahu maulana wala maula lakum, kuma ku na banza, mu ke da Ubangiji, shine ubangijin mu, ko ba ku da Ubangiji. Aka amsa mai. To shine dai bayan wannan Abu Sufyan yayi maganganun shi, ce ya Muhammadu, ka san yaƙi dama guga ne, yau ka jawo gobe ɗan uwanka ya jawo, yau gare ka gobe da ɗan uwanka, saboda haka za ka ga mutanenka da an yi musu musula, an sassare musu wasu gaɓoɓi, to ni ba ni na sa ba, amma kuma ban ji haushi ba. Kafin nan ya ce cikin kunnan da nake hange akwai Muhammadu. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Cikin kunnan akwai Abubakar dan Abi Quhafa. Annabi ya ce ku amsa mai, ku banza da shi. Cikin ku akwai Umar dan Khattab. Annabi ya ce ku ƙyale shi, ku banza da shi. Har ya fara cewa waɗannan duk an gama da su, sai wasu ba su ba. Sai na Umar kasa haƙuri ya ce ƙarya kake maƙiyin Allah, ƙarya kake maƙiyin Allah, waɗannan duk da ka ambata su nan Allah sai ya kunyata ka.
Shikenan, a taƙaice dai mu koma alal jadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga abin da aka yi masa Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, ya kalle, ya kalle annabi, idanun suka zubar da hawaye, ya ji damuwa, ya ce wa na rantse da Allah, radda duk Allah ya bani dama akan mutanen nan, kafiran nan, yadda suka yi ma Hamza ɗin nan sai na yi ma mutum 70 irin haka sakamakon abin da suka yi ma Hamza. Saboda annabi, duk rahaman nan ta annabi, duk tausayin nan tashi, amma saboda ganin ta'addancin da aka yi, ce in ya samu dama sai ya yi ma mutum 70 cikinsu irin wannan kisa. To shine Allah ke ba shi haƙuri. Na ce haba ya rasu, haba masoyi, haba masoyi, manya ba su haka, wannan ba halin manya ba ne, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wa in aqabtu, in ma za ku yi ramuwas, fa aqibu bi mithl ma uqibtum bi, in hakun kasa haƙuri sai kun yi ramuwar, to ku yi ramuwar da daidai abin da aka yi muku. Wala in sabartu, in ma kuma da za ku yi haƙuri, tunda dama da shi aka san ku, Allah na ba annabi haƙuri, in ma da za ku yi haƙurin tunda dama shine kayan ku, lahu khairul lisabirin, da ya fi alhairi ga masu haƙuri. Wasbir, ya haƙuri ya Rasulullah, ya haƙuri.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To Allahu Allah.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya wasbir, kai haƙuri ya Rasulullah. Kaga dama wa in aqabtum din, Allah na magana da annabi, amma yana magana da jam'i da mutuntawa, saboda duk muna nan bayan shi. Ce kai haƙuri ya Rasulullahi, wa ma sabruka illa billah, sakamakon haƙurinka ba wajen kowa yake ba, wajen Allah yake. Wala tahzan alaihim, kakkai bakin ciki game da abubuwan da su kafiran nan suke yi, duk shirin Allah ne. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, kakka kasance cikin damuwa da kunci akan irin makircin da suke yi ma addini, suke yi maka da mabiyanka. Kakka samu damuwa, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ya haƙuri. Allah ya ba annabi haƙuri da kanshi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, na haƙura ya Ubangiji, na haƙura, na haƙura. Rantsuwar da ya ma ya ce bari sai ya kafara, zan ya yarda ya yi rantsuwa sai ya yi. Allah ya ce ya haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Annabi ya ce to ya haƙura, kuma ya kafara rantsuwar da ya kamar yadda dai ya tabbata. To kun ji wannan shine dalilin wannan sauka aya. Wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taqfu fi dhaqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw. Ka sani ya Rasulullah, inna Allaha ma'al ladina taqaw, Allah yana nan tare da waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyayi shirka, suka kiyayi saɓan Allah, suka rungumi ibadar Allah. Allah na nan tare da su. Kakka kai wannan abin da ya faru gare su, masu imani ka ɗauka sun koma baya. A'a, nasara ne, Allah na nan tare da su. Da an kashe ka gurin yaƙi amma wulaƙanta wannan baya, Allah na nan tare da kai, darajar ka na nan. Saboda haka kakka damu ya Rasulullahi, Allah na tare da waɗanda suka ji tsoron Allah, suka bar shirka, suka kama addinin Allah. Wallazina hum muhsinun, waɗanda suke masu kyautatawa a cikin ayyukansu da imaninsu, irin waɗannan bayan Allah da aka kakkashe, Allah na nan tare da su. Ba wai Allah ya manta da su ba ne, ba Allah ya ƙyale su ba ne aka yi musu wannan, yana nan tare da su. Wannan ɗin ma wata daraja ce Allah ya ba su. Dan ka je gurin yaƙi an kashe ka, nasara ce, Allah na son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai mutu ya je ranar kiyama Allah ya sa shi aljanna, ya ga garaɓasar da aka ba shi, kuma ya riƙa kwaɗayin ya dawo duniya, sai shahidi. Shi shahidi in ya je Allah ya ba shi sakamako, ya ga aljanna da irin darajar da Allah ya shirya mai, sai ya riƙa burin ina ma da Allah zai ba shi dama ya dawo duniya, ya sake yin yaƙi, a kashe shi, ya koma ya dawo, ko da so 70 ne, saboda girmamawa da ya ga Allah ya mashi. Wanda aka yi ma haka ya koma baya ne? Allah na nan tare da shi, yana tare da masu tsoron Allah wanda suke kyautata ayyukansu. Saboda haka ya Rasulullah, ka yi haƙuri. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na haƙura ya Ubangiji.
Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. To Allah ka sanya mu masu haƙuri, ka sanya mu cikin masu tsoron Allah, ka sanya mu cikin masu kyautata ibadar Allah. Kuma wannan aya ta nuna in aka yi ma laifi, in har ka kasa haƙuri za ka rama, to ka rama iya abin da aka yi ma, banda oba, banda ramuwar gayya. In ku kana ramuwar gayya to ciko na iya biyo tai kuma. Allah ya kiyaye mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kiyaye mana dukkan fitinoni. Allah ka gafarta mu dukkan magabatanmu, mu kuma Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani, ka samu gama lafiya. Allah ka amshi azumin mu da sallolin mu da dukkan ibadun mu da addu'o'in mu. Allah ka amsa mana. Allah ka gyara halayen mu, ka gyara halayen shugabannin mu, ka gyara halayen talakawan mu, ka sa mu dawo daidai, mu ga daidai, mu riƙa tafiya kan daidai. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tsanani da ya addabi al'umma, Allah kai mana maganin shi. Ba mai maganin shi sai kai Allah. Mun kawo kukan mu gare ka Allah, kai mana magani da tashi tashi hankulan nan, da kashe kashen nan, da kame kamen nan, da tsadar rayuwar nan. Allah mun kawo kuka gare ka, Allah kai mana maganin su. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman watan Ramadan, alfarman bayinka masu ibada cikin watan Ramadan. To Allah ya mana muwafaka. Akwai tambaya aiko? To masu gidauniya su zagaya. Jama'a na ce a riƙa ƙoƙari fa, gidauniyar nan tana buƙatar kuɗi da yawa. Kada ku ce kuma sai wannan 10, 20 da ake jefawa, akwai masu ɗan ƙwari. Gidauniyar marayu da gajiyayyu ce, muna so mu ji masu ɗan ƙwari ana ɗan jefa mata 50,000, 100, miliyan, don a samu da yawa kafin lokacin da za a rarraba mabukatan nan a ga cewa an yi abun kirki. A yi ƙoƙari da Allah. Wani ba zai tsammanin za a zagaya da neman gudunmawa wannan gurin a ce ba a haɗa 100,000 ba. Wanda bai sani ba zai ce, ha ba an aka zagaya na a haɗa fiye da 100,000. To da Allah mu riƙa ƙoƙari muna yi da yawa. In kai da yawa Allah zai ma da yawa. Na? Eh, to ai jiya nawa ka samu? 15,000 jiya. Shekaran jiya ma 14,000. Maimakon mu ji ana samun 100,000 kaza. Sun cika ƙasa ne, ban so ma an haɗi. Shi yasa ma ba mu bari ya shiga cikin midiya inda za a sa gidajen rediyo. A ce an ce an buɗe gidauniya an samu 15,000 a nan masallacin, ai za mu ji kunyar ta hita can waje. Gara dai mu tsaya ya mu ya muna. Ko ba haka ba, mu tsaya ya muna munan bai shiga midiya ya yaɗu a duniya ba. Da dai irin miliyan kaza miliyan kaza ne, to sai mu yaɗa da ƙarfin gwiwa. To mu je tambaya malam.
Ne a zuciya shi yake yawan wata kasuwa na wanda bai dace ba.
Eh, mutum na yawan wasuwasi na shaidanci a zuciyar shi, to wannan yayi ta ƙoƙari ya ta ambaton Allah, shaiɗan ne ke shiga zuciyar shi yana son ya wasa da shi. Abinda malamai suka ce, in ka ga ɓarawo na kewaye wani ɗaki ko wani gida yana neman ta inda zai shiga, to akwai dukiya a gidan, so yake ya samu kafar da zai ɗiba. To idan ka ga mutum irin wannan wasuwasin yana damun mutum ko gurin alwala ko gurin sallah ko gurin wanka, duk in ya zo dai ibada wasuwasi da kokonto na abin, to akwai alkhairi cikin zuciyar shi, akwai son yayi abun daidai. To shi kuma shedan zai riƙa shiga yana wasa, yana neman ya jefa mai wasuwasi, ya rikirkita mai al'amarin. To in ya ji wannan ya riƙa neman ta'awizi, yana neman tsari daga sharrin shedan. Kuma in ya ji wasuwasin kai ya riƙa biye mai, ya riƙa mantawa da shi kawai, yana ci gaba da aikin shi. Wannan shine abin da ya kamata ya yi kawai. Na'am. Amma yanzu wanda ya zama kahiri ne ko kuma musulmin da dama bai damu da ya daidai ko ya rashin daidai ba, duk abin da ya tarbi gaban shi zai yi, ina ruwan shaidan da ya samu wani wasuwasi? Ko kallon shi ma ba zai ba. Amma kai shaidan na ta sama wani wasuwasi kaza ne ko to ya ga zuciyarka akwai alkhairi yana so ya ruguza shi. To kai ta neman tsari ga Allah daga sharrin shaidan. Na'am.
Ya ta yi mana. Ayo, mai ma'ana wai lokacin zahi, ga zahi ga masallaci, sai za a yi tarawihi, sai mutane suka fita suka yi a waje wajen iska inda ba zahi, wai sallar ta yi? A sallah ta yi mana. Sai dai kai kanka ka san yi a masallaci ya yi a waje ai ko? Yi a cikin masallaci ai ya fi yi a waje ko? Yauwa. Kuma wannan ɗan zafin da za ka sha ai ɗan lokaci ne kawai ko? Zafin wannan ai bai kai zafin jahannama. Qul naru jahannama ashaddu harra. Wasu munafikai suna ce ma ƴan uwansu in za a tafi yaƙi, la tanfiru fil har, kan ku fita lokacin tsananin zafin rana, ku shawo rana. Allah ya ce, a to zafin rana suke gudu a wajen aikin Allah? Ai ka ce musu naru jahannama ashaddu harra. Ai wutar jahannama ta fi ta duniya zahi ko? To in zaka sha ranar duniya dan kai maganin ta lahira, ai kai ta sha ko? Idan ka sha zahin duniya, ka sha zuhar duniya, amma za ka samu ni'imar lahira da wannan hanyar, ai kai ta sha. Amma tare da haka in ka fitan dan ka sha iska ba laifi kai masallar ka tayi, amma dai kai kanka ka san in ka yi a cikin yafi. Na'am.
Mata sun ce so suke kuma su taron masallaci, suna so a gyara mata.
Eh? Eh.
Masallaci kuma suna kai kuma su
A to ai wannan ma da ba nan za a faɗi ba, kawai ma Nasiru za ka gaya ma. Mata sun ce wai lasifikar su ba ta kaiwa can sosai masallacin mata, kuma ga su can cike. To wannan sai a duba. Injiniyoyin lasifika sai su duba. Wannan ba aikin mai wa'azi ba ne. Na'am.
Sai magana sallah wajen alwala.
Na'am.
Wajen masu za ga sai ya shafa wajen shafa.
Eh, wasu wai in sun zo alwala suna yin shafa akan safa, sun ɗauka safa huffi ne. To mu dai fatawan mu safa ba huffi ba ce, in safa kake saye da ita sai ka cire ka wanke kafarka. Dan yadda malamai suka faɗi mana huffi a littattafanmu, suka ce ga yadda huffi yake, ga sharuɗan shi, to safa ba huffi ba ce. Saboda haka ba ma shafa akan safa, ba ma cewa mutum ya shafa akan safa sai dai in huffi ne. Huffi kuma mu ba nan ba a ma cika sa shi ba. Saboda haka safa ba huffi ba ce. In mutum yana sanye da safa in zai alwala ya cire ta ya wanke kafar shi. Amma kaga wani na yi kuma wani can ya bashi fatawar shi, wannan ka ƙyale shi kuma shi ya sani. Ya san abin da ya dogara da shi. Mu dai fatawar da muke ba da ake. Na'am. Game da tarawihi, na'am.
Na Allah ka ji sallama lokaci sai niyya ko niyya ya kai.
O wai tarawihi idan an yi raka'a biyu sai an yi niyya koko niyya ɗaya ta isa? Ita niyya fa ba wahala gare ta ba, illa dai wahala ganewa gare ta. Eh, duk raka'a biyu sai ka yi niyya ma, duk raka'a biyu sai ka yi mata sabuwar niyya. To amma niyya ai ba sai ka faɗi wani abu ba. In kai raka'a biyu kace assalamu alaikum, da zarar zuciyarka ta yunƙura cewa za ka ƙara, ai ka yi niyya. Ko? Abin da yasa sai ka yi niyya, da za ka ce assalamu alaikum ka ce kai yau tarawihin nan raka'a shida zan yi. Shikenan, ai ba kai lahi ba, ci aka dole sai kai 10 ba. To tunda ko kana iya kasa haka ka bari, to ko sai in kana da niyya zaka ci gaba kenan. Ashe kaga duk raka'a biyu sai kayi niyya, duk raka'a biyu sai kayi niyya. To niyya ma amma ba yadda mutane ke tsammani ka ce nawaitu kaza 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 ba, wannan kawai ana faɗi ne. Ai niyya alqasdu bil qalbi, ka yunkura kawai zan yi kaza, a zuciyarka ta yunkura bari in yi da kai assalamu alaikum ka ji kuma bari in tashi in ƙara, ai kayi niyya kenan. Yawwa, a fahimta ba wahala ba ne. Kullum nukan ba da misali, yanzu ai duk gashi nan mun taho daga gidajenmu, daga guraren sana'armu, mun zo wajen tafsiri ko? Waye ya zo ba tare da yayi niyya ba? Akwai wanda ya zo ba da niyya ya zo ba? To amma da zaka zo me kace? Eh, da kace da kaza ta kai to nawaitu zahaba ila eh? Yawa, ai daga lokacin da ka kikkimtsa in alwala zaka yi, in giya zaka sawo rigar ka kace to kai na tafi gun tafsiri. Ai shi ka ai niyya kenan, ai ka gama. Niyya zuciyarka ta yi nufin bari in tafi gun tafsiri, to ai shine niyya wannan. Yawa, saboda haka duk raka'a biyu ta tarawihi sai in kayi niyya ci gaba zaka ci gaba. Niyyan nan kuma ita ce yadda na faɗi. Na'am.
Sai ga mata sai su fitowa amma mace ko namiji haka.
Game da?
Ba wajen azumi.
Eh. Eh.
Za ka ga wata wata.
A in tsoho yayi tsohon da bai iya azumi ya bari.
Tsoho ko tsohuwa suka kai ga sun yi tsohon da azumin bai yiwu, to kada a yi ta maneji haka na a ce dole sai an yi ana wahala, a bari. Tsohon da ya tsoho bai iya yin azumi, an yahe mai azumi in dai tsohon ya yi yawa. Amma in yana da hali, tsoho ne mai gari a hannu ko yana da masu gari a hannu, to duk in an kai azumi a ɗau mudannabi ɗaya a ba da madadin nashi azumi in akwai, in kuma babu shi kenan. A sallah wannan ita sallah kan wannan duk yadda ake sai an kwatanta ta yadda ta samu. Ita sallah a yi ta yadda ta samu, ba tsohon da zai hana mutum sallah matuƙar dai hankalin shi na nan a jikin shi. Ƙwarai kuwa. Me ke cewa malam?
Kama rana sai
Salatu tasbihi, to gashi lokaci ya ɗan ƙure, bari he gobe. Salatu tasbihi duk shekara wasu na tambaya a yi bayani, har yanzu ba a kiyaye ba. Ko da yake wata duk koyaushe ana samun wanda bai abin nan ba. Me kake cewa malam?
Wanda ya raka ta fajr a gida.
Eh.
Idan ya zo masallaci zai iya tahiyatul masjid?
To malamai sun kai sun komo a nan, wanda ya rakatar fajr a gida kuma sai ya taho masallaci, to zai yi tahiyatul masjidi ko ba zai ba? Wasu malamai na ganin dai ba zai ba, saboda ai bayan huɗu a ba wata nafila sai raka'atul fajr. Wasu kuma na ganin ya iya yi, saboda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shigo masallaci kan ya zauna ya raya shi da raka'a biyu. Mahalli ne dai na sabanin malamai, wasu na ganin a yi, wasu na ganin a ba za a yi ba. Wanda ka duk ka zaɓa kai ya yi daidai insha Allah. Amin, amin, amin. Shikenan ko? Alfijir gobe zai hito? Gobe alfijir zai hito 5:31, da rabi da minti ɗaya kenan. Gobe hudowa alfijir kenan, mutum sai ya san lokacin da zai bar sahur ɗin shi ko kada ya faɗa cikin rikici. Yawa, ko in ka kai irin da 25 kuma ai ka fara slow. Na'am, na'am. To bismillah. Mutum ke da mata guda huɗu, sai ya rabu da ɗaya, na'am, saki ɗaya kuma bata idda ba, gama idda ba kuma ya je aka ɗaura mai da wata. An yi auren ba a riga an ɓata ba sai ya rasu. To wai kwamacala. Wannan fatawoyi sun haɗu guri ɗaya, tambayoyi sun haɗu da guri ɗaya da yawa. Na farko dai matan shi huɗu, sai ya saki ɗaya saki ɗaya. Ƙa'ida, wanda ke da mata huɗu ya saki mace ɗaya saki ɗaya ko biyu, shi kuma bai da ikon ya ƙara yin aure sai ta gama idda, domin har ta gama iddan nan zaman matar shi take. Ɗan get ne kawai aka sa, in ya ga dama yau yana iya ɓalle shi ta koma mata zama matar shi. To bata gama idda ba sai ya je ya auri wata. Kaga inda a auren aka tsaya sai a ce wannan ta biyar ɗin ba aurenta, ma'ana kuma sai ya mutu da mata biyar. To kaga da auren ne kawai sai a ce to wannan ta biyar ɗin nan kawai ba ta da gado, ba mata ba ce, aurenta bai inganta ba. Shine hukuncin. Ita ta biyar ɗin nan da ya mutu ya bari yana da mata biyar, ita ba matar shi ba ce, dan shari'a ba ta yadda da aurenta ba, ba za ta yi gado ba, ba ruwanta da yi mai wani takaba. An gane ko? To kuma wata mushkila sai aka ce kuma a da ya mutum kuma ta biyar ɗin kuma tana da ciki. To sai a ce wannan cikin da ya ɗan da ya nashi ne, tunda ba a riga an yi tsinkaye shari'a ta ɓata ba. Shari'a ba ta so a mai da wani ɗa ya zama shege, ɗa dai nashi ne, amma ita dai wannan mata ba aurenta, kuma ba za ta yi idda ba, ba za ta gaje shi ba, ba za ta yi takawa ba, za ta gaje shi ba. Amma ɗa tun da an samu shubuha ta cewa an yi aure, to ɗa nashi ne. To malam kaji gwargwadon fahimta ta dai, kaji abin da kenan. Eh? Yau kuma ɗan shi ne sai ya gaje shi.
Eh, tunda an samu shubha. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين أنعمت عليهم.